Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Zuciya Ce, kashi na 24 na marubuciya Neat Lady, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Mami ce ta gyara zama ta ce, amma duk da haka ina so a bawa Halima dama na wasu kwanaki ta ji za ta iya zama da Fahad matsayin mijinta. Kara tauye mata haƙi, a barta ta zaɓa da kanta. Kara cutar da ita, a yi min wannan alfarma a bata dama. Halima, kin amince zaki ci gaba da zama da Fahad a matsayin mijinki? Dadi ya tambaya yana kallon ta. Ita kan kanta a ƙasa yake saboda an saka ta a cakwakiya. A gaban iyayensa dai ba za ta taɓa iya cewa a'a ba. In kuma ta ce i, tabbas ta cutar da kanta. Na haka sai ta ce a bani lokaci zan yi tunani. Shikenan, an baki nan da kwana 3. Ta daga kai alamun to. Gogo ta ce yauwa, saura Sadiq da Kamis, su ma ya kamata su fito da mata aure. Zaman su haka ya isa. Dadi ya ce to kun ji abin da Gogo ta ce, sai ku yi ƙoƙari ku samu. Da haka aka yi addu'a, taro ya watse, kowa ya shiga sabgarsa. Su Momi suka tafi gidan da aka sauke su. Abba shi kuwa Fadi da Abba shi kuwa Fadi ya tafiya, wai zai zauna a wajen Sadiq. Haka Hafsa ta kasance cikin takura a yinin ranar. Gabaki ɗaya ta tsangwami kanta, ji take kamar ta bar gidan. Duk da babu wanda ya canja mata, amma takaicin halayyar ta take yi. Washe gari da wuri Halima ta shirya cikin doguwar riga ta atamfa mai dogon hannu, cikin kayan da ta bari a gida. Ta yafa mayafi kenan mama ta shigo ɗakin. Ta shigo, ganin ta haka ya saka ta ce ina zuwa kuma? Zan je wajen Momi, jiya da za su tafi ta ce na zo na same ta da safe kafin su koma. Ki faɗa wa mijinki. Cak ta dakata da saka takalmin da take, ta kalli mama ta ce a'a, to kuma shine zaki faɗa ba ki faɗa masa ba? Wannan wace irin ɗabi'a zaki koya wa kanki? Shiru ta bata amsa mama ba, ta ce to tashi ga abinci can ki kai masa, yana ɗakin sa, daga nan sai ki tambaye shi. Tana gama faɗa hakan ta fita. Halima ta kalli Hafsat ke kwance tana kallon ta. Ta ce wai sai na tambaye shi? Ta faɗa kamar za ta yi kuka. I, dolen ki ma yarinya. Ta faɗa mata cike da tsokana. Dafa kai kawai ta yi ta fito falon babu kowa, ta ɗauki abincin da ke ajiye. Ta nufi ɗakin Sadiq ɗin. Kwankwasa ta tare da shiga ɗakin da sallama, yana zaune da waya a hannunsa. Yana daddannawa. Jin maganar ta ya saka ya ɗago ya zuba mata ido. Ɗan ƙaramin tsaki ta ja ta ajiye tire ɗin. Ta ce zan je wajen Momi, mama ta ce dole sai na faɗa maka. Kar na saɓa umarninta. Hakan ne ya saka na faɗa maka. Tana faɗa hakan ta juya da niyyar barin wajen. Da zafin nama ya saka hannu ya finciko ta ta dawo jikinsa. Ya riƙe ta gam yana kallon ta a cikin idonta. Me ya haka? Malam ka sake ni, ina da abin yi, ta faɗa tana ƙoƙarin ƙwace kanta. Amma rikon da ya mata ba na wasa ba ne. Kamar ba da shi take magana, bai ce komai ba. Ita ma bata sake magana ba, ta shiru. Amma ta cika sosai. Lima, ya furta a hankali, still yana kallon fuskarta. Bata motsa ba balle ma ya sa ran za ta amsa mai. Bai damu ba ya ci gaba da faɗin Lima ki yi haƙuri ki yafe mun kuskuren da na aikata miki dan Allah. Bata ce komai ba sai takaicin kanta da take ji da ta zo inda yake. Na san na yi kuskure sosai, ni kaina in na tuna irin kalaman da na yaɓa miki nakan tsani kaina bayan ni ne wanda zan ba da shaidar ki a ko ina. Na Allah ki yi haƙuri. Maimakon ta yi magana sai ta ja wani dogon tsaki cikin fada ta ce na ji ya kuma ishe ni, sake ni na tafi. Na zo nan ne ba don haka ba. Kada ka sake taɓa ni, dama baka dace da haɗa jiki da karuwa ba. Wantsa ido ya buɗe kamar zai yi kuka ce don Allah ki yi haƙuri. Ba don ni ba ko don ɗana da yake cikin ki. Ya faɗa yana ɗora hannunsa akan cikin nata. Da ƙarfin gaske ta fincike jikinta ta ƙwace riƙon da ya mata, ta zabga mishi harara. Ta ce au yaushe ya zama ɗanka ban sani ba. Na ɗauka karuwa ba ta gane cikin waye a jikinta saboda masu neman ta suna da yawa. Ba zan so ka dinga haɗa kanka da jinin karuwa ba. Kar ka sake cewa ɗanka wannan ɗan karuwa ne kuma ɗan ɗaya daga cikin mazan da suke zuwa neman ta. Ka san na saba da maza. Daga haka bata sake cewa komai ba, ta hanyar fita. Ya dakatar da ita da faɗin kar ki sake fita, ki jira ni na zo mu je wajen Momi ɗin, kar ki fita ke kaɗai.
Kallon up and down ta mai ta juya ta ce masa, to sannu ubana da ya haife ni. Kai waye da zaka faɗa min haka? Dama ana hana karuwa fita ne? In lokacin sana'ar ta yayi dole ta je ta yi domin ta samu kuɗi. Ta faɗa tare da fita tana banko ƙofar da ƙarfi. Ko abincin bai bi ta kai ba ya ɗauki makullin mota ya fito. Ya ɗauka zai ganta a tsaye wajen direban su. Amma sai ya ga bata wajen. Kuma bai ga shigar ta mota ba. Buɗe masa gate ɗin aka yi bayan ya shiga mota ya fita dai lokacin da ta tarya daidaita. Za ta shiga. Da gudu ya wuce mai daidaitan ya sha gabansa. Ya sha gabansa ya fito daga motar. Ya ƙaraso wajen ya kalle ta ya ce, fito mu tafi. Bata kalle shi ba sai ma cewa da ta kaga malam, mu tafi, sauri nake yi. Halima, ba magana nake miki ba, ko ba kya ji na ne? Ina jin karas, kawai ba zan yi abin da kake so ba ne, ka gane? Ki fito daga ciki na ce Halima. Ba zan fito ba kuma wallahi ka matsa min zan maka ihun ɓarawo. Na Allah ki fito ba dan halina ba. Na faɗa yana maraicewa kamar zai yi kuka. Mutane ta ga sun fara taruwa ga motoci a wajen, hakan ya saka ta fito ta shiga motar. Shi ma ya shiga suka tafi. Kar ka ɗauka saboda ka isa ne ya saka na fito. Ra'ayin hakan ne saboda mutanen da ka tarewa hanya. Wani yana da uzuri babba shi yasa, amma wallahi da ba zan fito ba. Sai dai ka kashe ni. Ta faɗa cike da masifa har da murguɗa baki. Shi mamaki ma take bashi, bai taɓa zaton ta iya faɗa haka ba. Shi dai bai kula ta ba saboda ya san me laifi ne a wajenta. Shiru ya har suka karasa gidan, ta buɗe motar a fusace ta fita. Da murmushi ya bi ta, wani farin ciki yake ji. Ya kalle ta idan ya kalle ta, balle in ya tuna tana ɗauke da cikinsa, sai ya ji kamar babu mai sa'arsa a duniya. Da sallama Halima ta shiga falon. Momi na zaune sai hira da daɗi suke yi. Ganin ta ya saka Momi ta miƙe ta taro ta tana yi mata oyoyo. Har ƙasa ta durƙusa ta gaishe da Momi da daɗi, suka amsa da fara'a. Momi ta ce, yanzu nake zancen ki. Na ɗauka ma ba za ki zo ba. Murmushi ta yi za ta yi magana ya shigo bakinsa ɗauke da sallama, suka amsa ya gaishe su. Dadi ya ce, tare kuke ashe? Farin ciki ne ya ratsa Momi ganin su tare, amma sai bata nuna ba. Ta ce, dama sako zan baki, idan an jima za mu koma. Sai kuma in an kawo mana ke can. Ta faɗa tana kallon fuskar ta. Murmushi ta yi Halima tare da sunkuyar da kai. Ita ma murmushin ta ta riƙe hannunta suka shiga ciki. Sun ɗan jima a ciki sannan suka fito. Dadi baya nan sai Fahad kawai a zaune. Halima ta ce, to Momi zan koma. Ai kamar jira yake ya miƙe yana gyara riga. Dafa kai Halima ta tana ɗan yatsa na fuska. Momi ta ce, lafiya? Kaina ne na ji yana ɗan juyawa kaɗan. Sannan zo ki zauna. Laifina ne da na kira ki bayan na san halin da kike ciki a yanzu. Kai Fahad, ba ni ruwa. Da sauri ya ɗauko, maimakon ya ba wa Momi sai ya buɗe ya kai mata baki. Hannunta ta saka da niyyar karɓar ruwan ya hana ya kai bakinta. Ganin Momi a tsaye saka ta buɗe baki ta sha kaɗan ta ɗauke kai. Momi, dama an ce masu ƙaramin ciki bai kamata a dinga barin suna yawo ba. Banzan kallon da Momi ta yi mishi hakan ne sa jikin shi ya sanyi, ya miƙe daga tsugunan da yake yana kallon ta ƙasa ƙasa. Mayar da kallon ta ta ga Halima ta ce, za ki bi ni Borno mu tafi? Ta tambaya da sigar zolaya. Murmushi Halima ta yi ba tare ta ce komai ba, tana sunkuyar da kai ƙasa. Ita ma murmushin ta ce, ya kamata ki koma ki je ki huta. Za mu zo yi wa abban ki sallama sai mu sake yin sallama da ke. Ɗaga kai kawai ta tare da miƙewa tsaye. Tare suka fito da Momi. Fahad yana zaune a cikin mota ya kifa kansa a kan sitiyarin mota. Gaban motar Momi ta buɗe mata ta shiga. Sai a lokacin ya ɗago kai. Idonsa ya yi ja kamar wanda ya kuka, ya kalli Momi. Bai ce komai ba ya rufe ƙofar. Ita ma shi take kalla Momin. Tausayinsa ta ji yana ƙara kawo ta, amma babu yanda za ta yi. Sai abin da Halima ta yanke. Dole take daurewa take nuna bata bayansa. Sai da suka fita daga gidan sannan ta koma cikin gidan jikinta a sanyaye. Jinginar da kanta ta jikin motar, idon ta rufe, babu abin da take sha'awa ta ci sai shawarma. Yawu sai taron mata yake a baki in ta tuna da shawarma. Gashi ba ta tunanin za ta iya faɗa masa za ta ci. Ɗan ƙaramin tsaki ta buɗe jakarta ta jefa alawa a bakinta. Ta mayar da kanta ta jingina idonta a rufe. Tun da ce motar ta tsaya ya saka ta ta buɗe idonta ta kalli inda suke. Waje ne mai kyau da tsari, babu hayaniya sai sautin motoci kaɗan-kaɗan.
Kallon wajen ta ta kalle shi ta ce, "Ina ne nan?" "Hotel ne," ya faɗa fuskar sa haɗe, shi ma yana kawar da kai. Cike da mamaki ta ce, "Me yasa ka kawo ni hotel?" "Magana za mu yi." "Ok, watan duk faɗin gidanmu babu wajen magana sai mun zo hotel. Ka gani ka mayar da ni gidanmu ko kuma na fita na tafi. Akan me za ka kawo ni hotel?" Ajiyar zuciya ya sauke, ya kamo hannunta duka biyun ya zuba mata idonsa da suka fara washewa. Ya ce, "Halimatu." Sai da ta ji tsigar jikinta ta tayi saboda yadda ya ambaci sunanta da wani irin salo mai ɗaukar hankali. Maimakon ta amsa sai ta kawar da kai daga kallonsa ta mayar da kanta ga taga ba tare da ta ce komai ba. "Ki amince mu shiga ciki mu yi magana don Allah, don Annabi, ba don halin Fahad ba." Jin yadda yake magiya yana roƙonta kamar ita ce mijin yasa ta ce, "Naji." A fusace ya ta faɗa tana zara ido irin an dame ta ɗin nan. Murmushi ya kafin ya buɗe ya fita ya bar ta a ciki. Jim kaɗan sai gashi ya dawo ya zagayo ɓangaren ta ya buɗe. Ya ce, "Bismillah gimbiya." Sai da ta ɗago ta zabga mishi harara ta ɗaure fuska sannan ta fito. Ya kalli ya kulle motar yana murmushi suka shiga ciki. Yana buɗe ɗakin suka shiga, ta ƙarewa ɗakin kallo tana taɓe baki. Ta samu waje ta zauna tare da jan dogon tsaki. Ta ce, "Sai ka ce wata karuwa an kawo ni hotel. Ko da yake ai na saba zuwa, dole a ɗauko ni a kawo ni nan." Ta faɗa rai a ɓace. Yana jin ta sai da ya rintsa ido yana jin haushin kansa da ya furta mata wannan kalmar ta karuwa. Tsuguna ya a gabanta, gwiwa biyu ya zube ya riko hannayenta duka biyun yana matsa a hankali. Ya kalli cikin idonta, ta saurin ɗauke ido. Ya ce, "Na cancanci ki yi min hukuncin da ya fi haka, Halima. Ko me za ki yi min, in dai za ki wuce ki yi min. Ni dai burina ki amince da ni matsayin mijinki. Halima, ina son ki, ina kuma ƙaunar ki. Kin sani, kin kuma fi kowa sanin hakan. Kin san dukkan abin da nake yi wa Hafsa ina yi ne don ki ji babu daɗi kamar yadda nake ji. Ina yi ne don kin sadaukar da ni ba tare da kin lura da wani hali hakan zai jefa ni ba. Har bikina da Hafsa ya rage 'yan kwanaki, addu'a nake Allah ya dawo min da ke cikin rayuwata. Saboda ke ce zaɓi na, ke ce wacce nake so. Sai gashi Allah ya dawo min da ke a lokacin da ban yi tunani ba. Kika kuma zama matata, mallaki na kuma sirri na, har da ciki na a jikinki. Ke ce wacce kika sadaukar da farin cikinki a kaina. Kika zauna da ni a lokacin da ba ni da tunani, ba tare da kin yi tunanin zan cutar da ke ba. Kika amince min, kika kuma bani kanki a cikin wannan yanayin da nake ciki. Na zama butulu ni ma na sani, amma cikin rashin sani ne hakan. Duk da baki cancanci hakan daga gare ni ba, amma dan Allah ki haƙuri ki yafe min." Ya ƙarasa faɗa a lokacin da idonsa yake ƙoƙarin kawo ruwa. Ɗan kawar da kai ta saboda hawayen da yake ƙoƙarin zubowa daga idonta. Hakan ta ƙoƙarin mayar da su, ta juyo ta ce, "Naji, amma ka tashi daga tsuguna a gabana don Allah." "Ba zan tashi ba Halima, sai kin ce kin yafe min laifukan da na yi miki." Rinza ido ta tare da yin ajiyar zuciya ta ce, "Shikenan, na yafe maka. Amma ban amince da ci gaba da zama tare da kai ba, kuma ba wai na yafe maka dan kalamanka ba. Kawai dai na yafe maka akan ra'ayina ne. So ka tashi ka kai ni gida, bana son zama a wajen nan." Ta faɗa tana ƙoƙarin miƙewa. Ya riƙe mata a ƙafafu ta koma ta zauna tana kallon sa da mamaki. Ta ce, "Na ce na yafe maka, ba shikenan ba? Dan Allah ka bar ni na je gida." Maimakon ya yi magana sai hawaye suka fara zuba daga idanuwansa. Ya kuma kafe su akan fuskarta yana karantar yanayinta. Cije baki ta ta kalle shi, bata ce komai ba, ta ɗauke kai. Shi ma shiru ya rasa da wace kalma zai bata haƙuri ta hakura. Fuskar ta juye ta ce, "Ka ce na yafe maka, na yafe maka, to kuma me kake nema? Ki kasance." To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.